Tafsirin faɗin Allah ta'ala, qala qad ujibat da'watukuma fastaqima, yayin da Annabi Musa ya yi addu'a, sai Allah ya ce an amsa addu'ar ku ku biyu. To bayan addu'ar ta Annabi Musa ce, kamar da Allah ya kaito mana, amma ya Annabi Harun yana cewa amin, sai Allah ya kirawo addu'ar da matsayin addu'ar su su biyu. Saboda haka wanda ya ce amin a addu'ar wanda yake jagorantar addu'a, kamar shi ma ya yi addu'a ne. To sannan tambaya ta biyu, mu haifaffen Lagos ne, kuma an ce muke aiki, muna zaune da iyalanmu. Yanzu Allah ya hore mana mun gina gidaje a arewa, mun raba mata mata mata, ɗaya a Kano, ɗaya a Lagos. Ya halatta in mun zo Kano mu yi ƙasaru, tunda ba zama muke a Kano ba, sati 2 ko 4 muke yi mu koma? A sha ruwa lafiya. Duk inda mutum yake da gida, yake da mace, ya zamanto gidansa, ba zai yi ƙasaru ba, sallar zaman gida zai yi. Saboda hakan wanda yake da wannan yana daga cikin wanda ake ce ma wato masu gida guda biyu. Wanda yake da gida guda biyu, ko ina ya je zai yi ƙasaru, ba zai yi, ko ina ya je zai cika sallah, ba zai yi ƙasaru ba, in dai mutum yana da mata a wajen. Idan mutum ko kawai gida yake da shi fanko amma ba shi da mata, to a nan shine a wajen Imam Malik ba zai yi ƙasaru ba, zai cika sallah ba, zai yi ƙasaru a matsayin matafiyi ne, tunda abin izina da shi shine mace wadda za ta yi wa mutum hidima. Amma shi ma ihtiyatan, mutumin da yake in zai yi tafiya ya san gidansa zai tafi, ko jaka ba zai ɗauka ba, tunda ya san yana da duk abin da yake buƙata na kaya da kayan sawa da masu masa hidima, baya buƙatar wani abu, ya ɗauki wannan a matsayin gidansa, shine al-ihtiyat. Ko da ba shi da mata, in ya je ya cika sallah, wannan shine yafi a zamantowa a cikin, shine yafi tsantseni a gare shi. To sai tambaya ta ƙarshe cikin 'yan uwa da suke sauraron karatu daga China. Wannan ya aiko ya ce Allah ya ƙara malam nisan kwana mai amfani, Allah ya ji ƴan hajiya da sauran iyayenmu da suka rasu, amin. Ce ina da tambaya game da monetization na YouTube channel, ma'ana idan mutum ya buɗe channel a YouTube yana ɗora bidiyo wanda ba haramtaccen abu a ciki, kamar kiɗa da waƙa, har ya samu mabiya mutum 1000, to YouTube za su sun rinka sanya talla a cikin bidiyo ɗin nasa, wanda hakan zai sa suke biyan shi wani kuɗi na musamman. Mutum na da damar zaɓar category na irin tallar da za a ke sakawa akan bidiyo ɗin nasa, amma wannan baya hana su saka tallar da ke ɗauke da kiɗa da waƙa ko mata da ba su rufe jikinsu ba. Tambayar a nan ita ce, menene halaccin wannan kuɗin? Allah ya saka da alkhairi, muna sauraron ka daga nan China. To wanda aka sa talla ta fuskar amfani da bidiyo ɗinsa kuma ake biyansa akan tallan da aka yi akan channel ɗinsa, to wannan ya halatta ya ci. To amma wanda ya zamanto cewar yana ci ne daga abin da yake lahau, kamar waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe, to wannan mahallin nazar, abin a tsaya a duba ne, tunda a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin kuɗin wato mace wadda aka ɗauka mai waƙa, wadda take waƙa ana biyanta, ya hana cin wannan dukiyar. To amma shi za a iya cewa ba ai waƙar ake biya ba, tallan da ake yi shine abin biya. To ala ai halin dai akwai nau'i na shubha a cikin irin wannan kuɗin da za a rinka bashi na wannan tallan, wanda yake ya ƙunshi irin abubuwa waɗanda suke na munkari a ciki. Don haka tsantseni shine in dai an bashi ya rinka yin sadaka da wani ɓangare na kuɗin domin ya fita daga cikin uhda, domin in ka kalla ta wani janibi zai zama to zahiri wato hidima ce wadda take karɓaɓɓa, tunda channel ɗinsa ne kuma an yi amfani da shi an kai ya zuwa ga mutane sama da 1000 wanda suke wato bibiyansa. In kuma ka tsaya ka duba abin da ya kunsa na munkarat, wanda wani daga ciki abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nassi akan cewa kada a ci kuɗi wanda ya zo ta wannan janibin, duk da ba shi waƙar ita ce yake sayarwa ba, yana sayar da wannan abun ne, amma wasilar da aka bi wajen janyo hankalin mutane ya ƙunshi wannan munkari. To sai ya zamanto kan cewar akwai nau'i na shubha, kuma wanda duk ya bar shubha ya tsira da addininsa da mutuncinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na bismillah al
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Na'am. Wannan ita ce suratul Luqman, wadda ita ce sura ta biyar a cikin jerin surori da suke farawa da alif lam mim. Haka aka ambace ambatanta da suratul Luqman ya zo a cikin hadisin Albara ibn Azib, wanda Imam Nasa'i da Imam Tirmidhi da Imam Ibn Majah suka ruwaito shi daga hadisin Abu Ishaq as-Sabi'i daga Albara ibn Azib, cewa sun yi sallar azahar a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya jiyar da su, sai ya karanta, sai ya jiyar da su aya ko aya biyu daga cikin suratul Luqman da suratul Zariyat. Suratul Luqman da suratul Zariyat. Wannan hadisin Sheikh Al-Albani ya raunana shi, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya raunana shi saboda illar da ke ciki, amma a cikin sifatus sala yayi ishara da cewa Al-Hafiz Ibn Hajar da ya ruwaito shi, da ya ambace shi a cikin Fathul Bari, yayi shiru akan kansa, kuma ya lizinta ma kansa cewa dukkan hadisin da yayi shiru a kansa, to wannan hadisi ne wanda yake ya inganta a kafa hujja da shi, ko dai hasan ne ko sahih. To kuma illar dama da ya ambata illa ce wadda take tana sanya tawakkufi, kuma aka samu shawahid za a inganta hadisin. Amma ba bugiran da za mu tsaya a cikin bayanin illar riwayar ba ne, amma hadisin salihun wato lil istishhad, ya cancanta a kafa shaida da shi. Wannan hadisin ya nuna cewa wannan sura a wajen sahabbai sun santa da suratul Luqman. Suratul Luqman kamar yadda ambatanta din ya zo a wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sura ce wadda take mawdu'inta, kamar yadda al-Imam Ibn Ashur ya ambata, sura ce wadda take da alaƙa, maqsud mawdu'in sura yana da alaƙa da abin da aka ruwaito na wato dalilin saukarta. Saukar wannan sura ta zo ne akan abin da domin raddi ga ɗaya daga cikin manya-manyan wato jagororin kafircin Qurayshawa, An-Nadr ibn al-Harith, wanda yake zuwa yana kwaso labarurrukan mutanen Farisa, mutanen Ajamawa, da irin labarurrukan yaƙoƙinsu da manya-manyan janaral-janaral ɗinsu irin su Rustum, irin su Isfandiyar. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta ma mutane Alƙur'ani, shi kuma sai ya zo ya tara su, yana gaya musu irin waɗannan tatsuniyoyi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki a wannan surar yake raddi ga wanda yake irin wannan al'ada, wato yana ɗauko labarurruka wanda ba su da wata ma'ana illa sharholiya, yake nuna kan cewa idan ma har labari mutum yake so, to To ga labarin mutane waɗanda suke masu hikima, wanda su kansu waɗannan mutane masu hikimar ga baki ɗaya hikimar da suka ƙunsa tana cikin Alƙur'ani, wanda ya sifanta shi da cewa littafi ne mai hikima. Saboda haka duk hikimar da ake nema ba za ta taɓa huce hikimar Alƙur'ani ba. Kuma hikimar da ke cikin Alƙur'ani ta ƙunshi hikimomin masu hikima, wanda in ma har labari za ka bayar, ka bayar da labarin masu hikima irin Luqman al-Hakim, don har ya shahara da cewa wato sunansa shine Luqman mai hikima, wanda bayanin shi Luqman bawan Allah ne, ba annabi ba, salihin bawan Allah, waliyin Allah ne. An maganganun magabata sun yi maganganu a kansa. Ibn Kathir ya kawo a kissarsa a cikin littafinsa na tarihi Al-Bidaya wan Nihaya, wanda ya ambata cewa a zamanin Annabi Dawud aka yi shi, kuma shi bawa ne bakar fata wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi hikima. Ya ba shi hikima kamar yadda ya rinka faɗa, saboda ƙaddarar Allah da kuma wato cika amana da gaskiyar zance da barin abin da bai shafe shi ba. Don waɗanda suke zamani da shi sai suka yi mamaki, suna kiwon dabbobi da shi, amma sai suka ga mutane sun taru sun kasa kunne don su ji maganganunsa na hikima. Sai suka tambaye shi, ya aka ka samu wannan hikima? Ya ce da ƙaddarar Allah da cika amana da gaskiyar zance da kuma barin abin da ba ruwana a ciki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi hikima, amma shi ba annabi ba ne, ba wahayi aka yi masa ba, sai dai wato a ilhama daga Allah jalla wa'ala da katari, wato daidaito, muwafaqa, tawfiqi da Allah ta'ala ya bashi saboda sifantuwa da waɗannan kyawawan sifofi. To in ma har labari zaka, to ka kawo labarin waɗanda yake za su amfane ka. Shine Allah ta'ala ya raddi da su An-Nadr ibn al-Harith da sauran Qurayshawa da suke bin sa akan wannan batan nasa. Kuma Allah ya tabbatar da a cikin surar abubuwa waɗanda suke na hikimomi da Alƙur'ani ya zo da su na dalilai akan kaɗaituwar Allah da ganin da kuma abin da zai tabbatar da girman Allah. Sannan surar ta cika da kira wato ga banu Adam akan su ji tsoron Allah, su tuna da ranar alkiyama, da kuma tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai yake da ilimin gaibu, ba wanda ya san su. Ayar ta bayyana mafatihul ghaib, mabuɗan gaibu wanda ba wanda ya san su in ba Allah ba. To surar a Makka aka saukar da ita a gabaki ɗayanta a bisa sahihin magana na malamai. Allah ta'ala ya ce alif lam mim, ya buɗe da waɗannan haruffa wanda ita ce sura. Dama waɗannan haruffa alif lam mim an buɗe surori shida da su. Ga Baƙara, ga Ali Imran, sannan ga Al'ankabut, ga Ar-Rum, huɗu sun wuce, wani ita ce ta biyar, sai a Sajda ita ce ta shida. To waɗannan haruffa kamar yadda kowace muke nanatawa, Allah ne kaɗai ya san ma'anarsu, suna da ma'ana, amma kasancewar ba a ruwaito cewa sahabbai ko ma waɗanda ba sahabbai ba, musulmi ko ma waɗanda ba musulmi ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa tambaya akan meye ma'anar waɗannan haruffan ba, ya nuna waɗannan haruffa ne waɗanda yake Larabawa sun fahimci kan cewar maƙasudinsu shine nuna ijazin Alƙur'ani. Wato yana daga cikin abin da yake a uslubi ne na zancen Larabawa kan su ambaci haruffa kamar yadda suke ambatar harafin ala litanbih, don faɗako, don janyo hankalin mutane. Ita ala ba ta da wata ma'ana illa tambihi kan cewa wato ku tattaro hankulan ku ku ji. To haka zalika su waɗannan haruffar ma'anarsu ba tana komawa ya zuwa ga shi Allah jalla wa'ala, wanda shi ne wanda yana daga cikin zance da su, domin yana daga cikin zancen Allah. Sannan Allah ta'ala ya ce tilka ayatul kitabil hakim. Waɗancan an yi ishara da su da nisa, wato waɗancan ayoyin da ake karantawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta su, ayoyin littafi ne wanda yake alhakim, gwani mai hikima. Alkitab bi ma'ana wato littafin da aka sani, kuma wannan littafin wanda ya tara dukkan sifar littattafan Allah ga baki ɗaya. Saboda haka al ɗin lil ahadi Wal istighraq al jins, wato jinsin littattafan Allah gabaki ɗaya duk suna cikin Alqur'ani. Saboda haka shi wannan shine littafin nan da aka sani mai girman nan, wanda yake shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Aka ambace shi da sifar alhakim. Alhakim ai ma'ana mai hikima, wato wanda ya ƙunshi maganganu waɗanda suke na hikima. Hikima shine sanya abu a inda ya dace. Wato idan Alƙur'ani ya faɗa abu, ba za ka taɓa ganin, ba za ka taɓa jin cewar akwai wani abu da ya fi shi ba. Sai ka ji wato shine ainihin daidai, shine ainihin aka maganar ta ita ce aka ajiye ta a inda ta dace. Babu wata magana wadda za ta fi wannan, babu wani waje wanda zai fi inda Alƙur'ani ya ajiye magana. To wannan shine hikima. Wato littafi ne wanda yake mai hikima a cikin lafuzzansa, mai hikima a cikin ma'anoninsa, mai hikima a cikin shiriyar da ya zo da shi, mai hikima a cikin wa'azozin da ya zo da shi, mai hikima a cikin umarce-umarcen da ke ciki, mai hikima a cikin hanin da ya zo da shi, mai hikima a cikin hukunce-hukuncensa, mai hikima a cikin labarurrukansa. Saboda haka duk wannan sifa ce ta Alƙur'ani. Shi yasa a cikin Suratul Isra Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Wannan Alqur'ani yana shiryarwa ga hanya wadda take ita ce mafi miƙewa. A cikin tafsirin wannan ayar, al-Imam Muhammad al-Amin al-Shinqiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan ya bayyana a cikin dukkan al'amuran rayuwa, a cikin dukkan al'amuran da Alƙur'ani ya zo da shi, yanda abin da Alƙur'ani ya zo da shi shine mafi miƙewar hanyoyi. In ka ɗauki tauhidi, in ka ɗauki ibada, in ka ɗauki mu'amala, in ka ɗauki zamantakewa, in ka ɗauki al'adab, in ka ɗauki tarihin al'ummomi, in ka ɗauki labarin abubuwan da za su zo nan gaba, duk wani ɓangare da ka ɗauka sai ka ga hadin wato shiryar da Alƙur'ani ta ƙunsa ita ce mafi miƙewar shirya. Saboda haka Alƙur'ani alhakim ne. Wannan shi ɗaya daga cikin wuraren da aka sifanta Alƙur'ani da wannan sifa kenan ta alhakim. A cikin Yasin ma an sifanta shi da wannan sifa ta alhakim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Can aka ambace shi da sunansa. Allah ya ce Yasin, na rantse da Alƙur'ani mai hikima. Kuma har wa yau alhakim za ta iya ɗaukan maganar almuhkam, wanda aka kyautata zubinsa, wato an kyautata shi, ma'ana wato an inganta yadda yake, yadda ba za ka taɓa ganin wani halal, ba za ka taɓa ganin wani tasgaro ko wani giɓe a cikin Alƙur'ani ba, la a cikin lafazinsa, wala a cikin ma'anoninsa, wala a cikin wani abu wanda yake nasa. Saboda haka duk wannan sifarsa ne. Shi yasa Allah ta'ala har yayi ma Alƙur'anin kirari ya ce walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da Alƙur'ani daga wajen wani Allah yake, da sun samu wato cin karo da juna, saɓani da juna tsakankanin ayoyinsa mai yawa. Amma ko ba za ka taɓa samun wannan a cikin Alƙur'ani ba. Babu wani wanda zai yi rubutu face sai ka samu irin wannan tufka da warwara a cikin maganganunsa banda Alƙur'ani. Sannan Allah ya ce hudan wa rahmatan lil muhsinin. Halin kasancewar shi Alƙur'ani ɗin nan hudan shiriya ne, wa rahmatan kuma rahama ne, lil muhsinin ga mutane, ga bayan Allah masu ihsani, masu kyautatawar ibada. Wato an sifanta shi da shiriya, wato kamar shi Alƙur'ani tsagwaron shiriyan ne, domin isa matuƙa wajen nuna kan cewa mai shiryarwa ne. Ma'anar hudan ɗin shiriya, ai ma'ana mai shiryarwa ne ko ma'abucin shiriya ne ga masu ihsani. Wato ya ƙunshi abin da zai shiryar da masu ihsani. Dukkan wanda yake Alƙur'ani zai shiryar da kowa, amma babu wanda zai amfani da shiryar Alƙur'ani illa waɗanda suka yi imani da shi. Nan sai aka ce lil muhsini ba lil mu'minin ba, hudan wa rahmatun, hudan wa rahmatan lil muttaqin, kamar yadda ya zo a cikin suratul Baqara. An sifanta su cewa shiriya ne, hudan lil muttaqin, aka ce hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Nan sai aka ce al muhsini, domin al muttaqun masu tsoron Allah fi nafsil waqt, a lalle lokacin kuma su ne al muhsinun, su ne masu ihsani. Saboda shi ita kanta taqwa tana daga cikin matakan ihsani. Al ihsan, al muhsinun su ne waɗanda suke kyautatawa.
To a cikin shari'a in aka yi maganar ihsani, ana nufin ita ce martaba ta uku a cikin maratib maratib na addini. Martaba ta farko ita ce martabar musulunci, sannan martaba ta biyu martabar imani, sannan martaba ta uku martabar ihsani. Masu bautar Allah tamkar suna ganin sa, domin in su ba sa ganin sa, shi yana ganin su. To wato shi al-muhsinun, dukkan wanda ya sifantu da sifar kyautatawa ta hanyar imani na gaske wanda ya ƙunshi ikhlasi a cikin addini, sannan ya haɗu tare da ayyuka waɗanda suke na bautar Allah da jikinsa da kuma bautar Allah da dukiyarsa, wanda shine fassarar su zai zo. An fassara al-ihsan da ayar da za ta zo nan gaba domin a kusantar da ma'anarta, amma wani yana daga cikin jinsin ihsani da masu ihsani suke da shi, wanda duk wanda ya sifantu da waɗannan sifar za a ce wannan yana daga cikin al-muhsinun, waɗanda suke samun kyakkyawan jaza'i daga Allah. To bayan Alƙur'ani shiriya ne kuma rahama ne, wato jin ƙai ne. Shi ma wannan jin ƙai ɗin sai aka sifanta shi da sifar aiki, wato Alƙur'ani jin ƙai ne. To ci jin ƙai aiki ne. To ta yaya Alƙur'ani zai zamanto aiki bayan kuma shi sifa ne? To ana nufin kan cewa mai isa matuƙa ne wajen kawo jin ƙai ga masu ihsani. Wato dukkan abin da zai kawo musu jin ƙai, Alƙur'ani, dukkan wani abu wanda yake zai kawo musu jin ƙai, Alƙur'ani ya ƙunshi wannan. Ya isa matuƙa wajen cewar a cikin shiriyar zai kai su ya zuwa ga samun jin ƙai. Wato wannan shi jin ƙan da ake nufi shine jin ƙan da za su samu a nan duniya ta hanyar wato shari'a wadda take mai sauƙi. Wani yassiruka lil yusra, za mu sauwaƙe maka ga zuwa ga bin shari'a wadda take mai sauƙi. Shari'ar musulunci mai sauƙi ce, duk inda kunci ya zo to babu shari'a a nan, sai shari'a ta kawo sauƙi. Duk inda rashin hikima ya zo to babu shari'a a nan, sai ta kawo hikima. Duk inda zalunci ya zo to babu shari'a a nan, sai ta kawo adalci. To haka shari'ar musulunci take. To kaga wannan ya nuna cewa rahama ce tun a nan duniya, haka zalika kuma a lahira, domin wannan rahamar mutum zai ganta tun daga kabarinsa, albarkar bin musulunci da ya yi, albarkar bin Alkur'ani, tun a cikin kabarinsa zai samu ni'ima ta aikinsa kyakkyawa, zai zo ya yi zaman kabari tare da shi, ya ɗebe masa kewa, ya sanya masa wato sauƙi, kuma ya samu iska da ƙanshin aljanna yana turo yana zuwa masa, albarkar rahamar da ya samu ta aiki da Alkur'ani. Sannan ranar tashin alkiyama ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya bashi rabauta da aljanna da tsira daga wuta, wanda yake duk wannan rahama ce. Sannan Allah ya sifanta su waɗannan almuhsinun da cewa alladhina yuqimuna as-sala. Wannan bayani ne na su waye almuhsinun ɗin nan. Su ne waɗanda suke tsayar da sallah, wa yu'tuna zaka, kuma suke ba da zakka, wa hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su masu sakankancewa ne da ranar lahira, ba sa shakka a cikinta. An ƙarfafa yaƙininsu da lahira da kawo shi da jumla wadda take ismiya, wadda da jumla wadda take ta suna. Su wato masu yaƙini ne da ranar lahira, aka sifanta yaƙininsu da sifar da sigar mudari wanda yake nuna dawwama da istimrari, wato ba sa taɓa daina shakka akan ranar lahira. Kuma aka akkada, aka ƙarfafa da cewa su ɗin nan wato masu yaƙini ne da ranar lahira, don ƙarfafa al'amarin imani da ranar lahira gare su. A cikin wannan ayar sai aka ambaci waɗannan sifofi guda uku. Sifa ta farko, tsayar da sallah, wadda take unwanin ibada ce ta jiki, ibadar da ake yi da jiki. Dukkan ibadar, jinsin ibadar da ake yi a cikin musulunci, to babu kamar sallah. Kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce lokacin da aka cake shi, aka soke shi a cikinsa, ya san cewa ba zai rasu ba, ba zai rayu ba. Da ya farfado sai ya tambayi mutane, an yi sallah? Aka ce ana jiranka. Ya ce a yi sallah. Ya ce la hadda fil Islami liman ada'a as-sala, babu rabo a cikin musulunci ga wanda ya tozarta sallah. Saboda haka a cikin ayyukan da ake da jiki babu kamar sallah. Duk wanda ya tsayar da ita, to sauran ayyukan addini ma ya tsayar da su. Wanda ya tozarta ta, To wannan ba za ka taɓa samun ya kiyaye sauran ayyukan addini ba, sai ma ya fi tozarta sauran ayyuka. Saboda haka ita aka ambata a matsayin sifa ta farko ta bayin Allah masu ihsani. Sannan kuma suke ba da zakka. Wannan kuma ishara ne ga jinsin ibadar da ake yi da dukiya. Ibadar da ake da dukiya, zakka ita ce ta farkonta. Da mutum zai ta yin alheri, ya ta gina masallatai, ya ta gina makarantu, duk taro da aka yi za a yi launching shine a gaba, amma baya ba da zakka, to wannan yayin ibada ce ta son rai. Domin idan ibada yake dan Allah mai ikhlasi, ya so ma ba da zakka, ita ce akan gaba daga cikin ibadar da ake yi da dukiya. To sannan a cikin wannan suna da yaƙini da ranar lahira, ba sa shakka a kanta, wanda ya nuna kan cewa da ibadar jiki da ibadar dukiyar da suke yi, suna yin ta ne da abin da zai tabbatar da ikhlasi a gare su a cikin wannan ibadar, shine imanin su da ranar lahira. Domin wanda ya imani da ranar lahira shine wanda yake ikhlasi a cikin ayyukansa, tunda ya san yana kaddamarwa ne ya zuwa ga wannan rayuwa wadda za ta zo la mahala. Sannan sai Allah ta'ala ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Waɗancan masu ihsanin nan waɗanda aka sifantar, waɗanda aka ambaci sifofinsu da waɗannan sifofi ababen ambato, ala hudan min rabbihim, suna kan wata shiriya mai girma daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma muflihun, kuma waɗancan su ne masu rabauta, su ne masu samun wato abin da suke nema, su ba wasunsu ba. An yi ishara da su da cewa waɗancan domin wato domin ɗaukaka sha'aninsu da girmama martabarsu, kamar wato mutane ne waɗanda suke su ne waɗancan waɗanda suke masu ƙoƙoluwar daraja, wadda in ma za a yi magana a kansu sai dai a yi magana a kansu da ishara da nuni, domin ba kusa suke da kai ba, ba waɗanda yake kake ganin su ba ne, waɗansu mutane ne na daban, kuma haka suke. Domin waɗanda duk suka sifantu da wannan sifa, wato bayin Allah ne wanda wato duk inda suka je su ne waɗanda suke zamantowa mahallin kallon Allah. Su Allah ta'ala yake duba, yake saukar da rahama akan sauran halitta. To Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da shiriya, sannan ya tabbatar musu da rabauta. Alfalah, rabauta su ne ma'ana wanda duk wanda ya samu abin da yake nema a duniya da lahira, shine a nan duniya ya samu rayuwa wadda take mai albarka, wadda za ta bashi kyakkyawar rayuwa wadda ba ta Allah wadai ba. Sannan a lahira ya samu abin da duk wanda ya je lahira yake nema, shine tsira daga azabar Allah da fushinsa, da samun gidan ni'imar Allah da kuma yardarsa. To Allah ya sifanta su da waɗannan sifofi, wanda shine ainihin abin da dukkan wani mai hankali yake nema. To wannan sifar ba ta tabbata sai ga waɗanda suka riƙe Alƙur'ani a matsayin shiriya da rahama a gare su. To kun ga buɗe surar da aka buɗe, ta buɗe ne da kirarin yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai da suka yi imani da shi, domin su ne akan wannan. Saboda haka waɗanda suke ba su ba, waɗanda har suke tutiyan kan cewa su suna kan wani abu, saboda sun je sun kwaso labarurrukan tatsuniyoyin waɗansu al'ummomi da ake ganin su ne suka mallaki duniya, domin Farisa su suka mallaki gabashin duniya a lokacin nan. To su ba akan koman komai ba ne, abin da suke da shi na ci gaba ba akan koman komai ba ne, domin ba akan shari'a suke ba. Kuma waɗannan ba su da falah, ba su da samun rabauta akan, ba za su samu rabauta akan abin da suke nema ba. To sai Allah ta'ala ya ambaci kuma aka sun su. Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadith, akwai daga cikin mutane wanda yake sayan yasasshen zance, shine zancen sharholiya, abin da yake wato sanya mutum wato ya rinka shagaltuwa da shi da kuma ya ɗauke hankalin mutane. Liyudilla an sabilillah, yana sayan wannan wargin zance ɗin domin ya ɓatar da sauran, ya ɓatar da waninsa daga tafarkin Allah, shine daga addinin musulunci, daga saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wato ba tare da ya san wannan hanyar Allah ba.
Shi dai kawai ya ɗauke mutane daga haske na Alƙur'ani da ya zo, shi ne burinsa. Wa yattakhidhaha huzwa, kuma yana riƙon ita hanyar Allah a matsayin wato abin izgili da wargi, abin izgili da wasa. Allah ta'ala ya ce ula'ika lahum azabun muhin. Waɗancan waɗanda suke watsatsun mutane, su ma an yi ishara da su da nesa domin a nuna wulaƙancinsu. Su ne suna da azaba wadda take mai wulaƙantarwa. Saboda ne? Saboda sun wulaƙanta gaskiya, sun fifita ƙarya akan gaskiya. To wannan ita ce ishara akan shi wannan Annabar ibn al-Harith, wanda yana ɗaya daga cikin wato manyan kafiran Qurayshawa da suka kafa adawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙi da hasken da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Domin in banda wannan, in banda haka, ta yaya za a yi shi mutum kafircinsa da yake bai ishe shi ba akan cewar bai yarda ba, bai yi imani ba, a'a, yana ma jagorantar hana waɗansu imani. Waɗanda suke zama su ji karatun Alƙur'ani daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su yake so sai ya ɗauke hankalinsu. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bakin ɗakin Allah na Ka'aba yana karanta Alƙur'ani, mutane suna saurara na karatun Alƙur'aninsa, ko a sallah yake yi ko kuma yana karanta masa sahabbai Alƙur'ani, shi kuma sai ya zo ya kafa nasa majalisin, sai ya ɗauko wannan tatsuniyoyi na Isfandiyar yana karanta wa mutane domin ya ɗauke hankalinsu. Waɗansu daga cikin masu tafsiri sun ce a wannan ishara ne ga akwai daga cikin Quraysh wanda shi kuma ya sai wato mata mawaƙa, kuyangu masu waƙa, kuyanga wadda take waƙa, wadda za ta zo tana waƙa tana rawa, ana kaɗa mata kayan molo, ana kaɗa mata mandiri na waƙa, ita kuma tana waƙa, ana kallanta, ana kallon tsiraicinta da iya rawarta, wanda domin duk wannan yana daga cikin abin da za a yi sharholiya da shi, lahau ne, abin da zai ɗauke mutum daga zurfin tunani da basira da kuma ya tsaya ya yi la'akari da abin da ake gaya masa na Alkur'ani. To ba za a baka ma wannan damar ba. Yana yin haka ne wanda duk da shi Nadr ibn al-Harith da shi ma ɗayan wanda yake sayan mawaƙa domin su ɗauke hankalin mutane daga sauraron Alkur'ani, suna yin haka ne don su ɓatar da waninsu ga barin addinin Allah, su ɗauke hankalinsu daga musulunci, ya domin ya sanya mutane wato su rinka su daina sauraron karatun Alkur'ani. Kuma suna yin haka ne ba tare da ilimi ba, ba tare da cewar abin nan da suke yi wato sun gina shi ne akan ilimi ba, wato saboda jahilcinsu da ubangijinsu da kuma abin da yake wajaba ga haƙƙin Allah da kuma haƙiƙanin abin da Allah ya halitta dan shi. Ba san ma meye matsayinsu ba a rayuwar duniyar nan. Domin inda sun san cewa Allah ya halicce su da manufa kuma Allah zai musu hisabi, da sun san girman Allah, ai da ba su yi wannan abin ba. Domin rashin sanin gaskiya ne da jahilci da haƙƙin Allah da janibin Allah yasa suke wannan abin. To wane ne ko ya fi ɓata daga wanda ya ƙirƙarya akan Allah ba tare da ilimi, domin ya ɓatar da mutane daga tafarkin Allah ba tare da ilimi ba? ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Dan ya batar da mutane ba tare da ilimi ba, ba tare da sani ba. Wanda ma yake ya sani din, in ya san girman Allah, ai a tsorace yake. Ka duba ka gani yadda ma'abuta ilimi na addini, in aka zo aka yi musu tambaya suka ba da ansa, suna jin tsoro cewa za a mayar da su ya zuwa ga Allah. In Allah ya titsiye su, me yasa suka faɗi wannan a maimakon Allah? Wani jawabi za su gaya ma Allah? A tsorace suke, kar ya zamanto sun yi magana akan janibin Allah ba tare da ilimi ba. To shi ko wannan yana yaƙar abin da Allah ya saukar ba tare da cewa ya dogara akan wani abu na ilimi ba. To wannan shine ainihin girman bata. To shi yasa kuma bayan wannan ya ɗauki tafarkin Allah ɗin abin izgili, yana aibata Alƙur'ani, yana aibata addinin musulunci, yana izgili da shi, ana dariya yana jin daɗi, yana ba'a Ana cewa wannan, ana ziga shi, ana kambama shi, ana masa tafi akan ya yaƙi addinin Allah, ya mayar da addinin Allah wato abin izgili da abin wargi. In kuka kula, duk waɗanda suke kira akan barin addini, ba wani abu wai suke yi ba na yaƙi da addini illa wato ƙarfin hali wajen zagin Allah da zagin addinin musulunci da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aibata shi da yin izgili da shi. Wannan shine kaɗai fa a cikin atheism ɗin da suke yi. Ba wai wata hujjoji ne suke kawo ba su ce za su kawo maka dalili bayan dalili akan cewa babu Allah, ko dalili bayan dalili akan cewa Alƙur'ani ba zancen Allah ba ne. Ba su da wata hujja da za su kawo, sai dai kawai su ce ai Allah ma kaza ne, ai Alƙur'anin ma kaza ne. Shine fa iyakar abin da suke kafircin nasu. Ba wani abu ne wanda suke yi da ilimi ba, abu ne wanda suke ba tare da ilimi ba, sai dai ƙarfin hali wajen wato sai dai wato ke ƙasar zuciya wajen yin izgili da addini. Zagi kowa zai iya yin sa, kowa zai iya zagi, abu ne mai sauƙi. Zagi ba wanda ba zai iya ba, amma hankali, kai magana ta hankali, kai magana ta ilimi, ba wanda zai wannan sai mai zuciya mai haske. Amma zagi kowa zai iya yin sa. To saboda haka kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya tattara irin waɗanda suke jagorantar ɓata, ya sifanta su a cikin wannan ayar. To sai Allah ya faɗi kuma makomarsu, ula'ika lahum azabun muhin. Wannan suna da azaba mai wulaƙantarwa, wato ranar lahira tasu azabar ta wulaƙanci ce, wanda hatta sauran 'yan wuta idan suka gansu za su ga hakika a cikin wulaƙanci suke, suna cikin wulaƙanci, saboda za su ga su gwamma su, su gwamma su, duk da yake duk wanda ya shiga cikin wuta babu gwamma, amma waɗansu 'yan wutan sun fi waɗansu, tunda Allah ta'ala ya ambaci akwai wanda suke fi darkil asfali minan nar, a cikin mata, a cikin wato daraja, a cikin wato rami na can ƙarshe a cikin wuta. To akwai wanda suke kuma a cikin 'yan wutan ma su sun fi wulaƙanta. To waɗannan suna daga cikinsu saboda sun zamanto jagorori akan ɓata. To sannan Allah ya ci gaba da ambaton sifarsu da cewa wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbira. Shine wannan sifa, idan aka karanta masa ayoyinmu, shine aka karanta masa alqur'ani, aka janyo hankalinsa wajen imani da ayoyin alqur'ani, sawa'un wanda alqur'ani ya faɗa ne ko kuma wanda alqur'ani ya ishara na ayoyi na halitta, walla mustakbira, sai ya juya baya, wato yana mai girman kai, yana mai jiji da kai, wai shi za a kira a yi masa wa'azi, shi za a kira a yi masa wa'azi, to ku kawo masa turmi, ga turmi nan kai ta wa'azin. Shi ne ainihin isa matuƙa wajen girman kai, ba ma zai saurara ba. Ka an lam yasma'aha, kai ka ce bai ji ma ayoyin da ake gaya masa ba. Yayin da ake karanta ayoyin da za su, inda za a saukar da alƙur'ani akan dutse, dutsen nan zai tawarwatse. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Da ka gan shi yayi kaskantar da kai, ya dare saboda tsoron Allah, amma shi zuciyarsa ko gizo. Ka an lam yasma'aha ka anna fi udhunayhi waqara, kai ka ce akwai nauyi akan kunnensa wanda yake hana shi ji, wato kamar abin ba ma ya shiga cikin kunnensa. To Allah ta'ala ya ce fa bashirhu bi azabin alim, kai masa bishara da azaba mai raɗaɗi. Saboda haka wanda yake da wannan hali, baka da abin da za ka yi da shi na, ba abin da za ka yi da shi sai dai kai masa abin da Allah ya ce kai masa, kai masa bishara da azaba mai raɗaɗi. Azabar Allah na nan. In yi irin wannan sai ka ce masa azabar Allah na nan, azabar Allah tana nan akan duk wanda ya bijire ma ayoyin Allah. Amma ka damu akan cewa wai dole sai ka ƙure shi, sai ka kaskantar da shi, sai ka yi nasara a kansa, to wannan sai ya zamanto kan cewa wato neman taimako, neman wato nasarar kai kake yi, ba nasarar gaskiya ba. In nasarar gaskiya kake yi, ka tsaya akan uslubin alqur'ani. Ka gaya masa ya ƙi ji, to fa bashirhu bi azabin alim, kai masa albishir da azaba mai raɗaɗi. To sannan Allah ta'ala ya ce,
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Hakika waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka kyawawa, lahum jannatun na'im, suna da aljannatai na ni'ima, ba aljanna ɗaya ba, aljannatai da yawa na ni'ima, domin ba aljanna ɗaya ba ce wadda Allah yake ba ma wato waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi narko akan waɗannan waɗanda ba sa sauraron ayoyin Allah kuma suke jagorantar ɓatar da mutane ga barin wato littafin Allah, sai kuma Allah ya yi albishir ga waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na gari cewa suna da aljannatai na ni'ima, khalidina fiha, za su dawwama a cikin waɗannan aljannatai. Wa'adallahi haqqa, wannan alƙawari ne na Allah na gaskiya tabbatacce. Wato cewar suna da aljanna ta ni'ima kamar wato na Allah ya yi musu alkawarin aljannan ni'ima, alkawari wanda yake na gaskiya. Wato in Allah ya ce ya yi alkawari, to ba faman Aufa bi ahdihi min Allah, wane ne ya fi Allah cika alkawarinsa? Wa huwa al-azizul Hakim, kuma shi Allah da ya wannan alkawarin shine al-aziz, shine buwayayyen Ubangiji, buwayayyen sarki wanda ba abin da yake gagararsa, ba abin da zai hana shi yin abin da ya ce zai yi, ba wanda ya isa ya ce me yasa za ka yi, ballantana ma ya ce zai hana shi. Wa ma ya kai ya zuwa gare shi, baka gan shi ba, ballantana ka ce za ka je kai masa fito na fito. Kuma shine alhakim, shine mai hikima, shine gwani a cikin dukkan tsarinsa. Wato ka samu haɗuwar waɗannan sifofi, sifar izza da hikima, sai wato abu ne wanda yake mawuyaci. In ka samu mutum ƙaƙƙarfa, sai ka same shi babu hikima, ga ƙarfi amma ba hikima. A ni dai ban ce dolo ba.
Ɗan jarida.
Ai kuna gani dai yawanci in kuma ka samu mutum mai hikima ba ƙarfi, ga hikima, ga dabara, ga iya yin abubuwa, amma ba ƙarfi. Saboda haka a haɗa su biyu don a nuna kan cewar Allah ba haka yake ba, Allah ba kamar wanda kuka sani ba ne. Allah shi ya haɗa izza da hikima. A cikin tafsirin lahawal hadith, ya kamata in janyo hankali da yawa mun ambata shi da kan cewa yasasshen zance, irin kamar abinda aka nuna shi a sanadiyar saukar surar ta nuna labarurruka da tatsuniyoyi da waƙe-waƙe wanda za su shagaltar da mutane. To waɗansu sahabbai sun fassara lahawal hadith da cewa waƙa ake yi, alghina, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud, haka dalika daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Mas'ud ya ce alghina wallazi la ilaha illa hu, waƙa na rantse da wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. To waƙa iri biyu ce, kamar lokacin da muka yi karatun Sahihul Bukhari a cikin hadisan wato rawa da waƙa akan a cikin hadisan waƙa ta ranar Idi wanda ake yi, wanda 'yan matan Ansar suke yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Sayyidina Abubakar ya ce wato molo irin maulan shaidan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ƙyale su. Mun yi bayanin cewar irin waƙan Larabawa waɗanda ake yi ba tare da kayan kiɗa, waɗanda suka haɗa irin su jita, irin su manyan ganguna waɗanda ake sanya musu ziri, wanda da kuma irin su piano da sauransu, ba shi ake nufi ba. Irin waƙar da dama waƙe ne ake yi, kamar yadda shine wanda zaka ji nan muke cewa waƙe, shi'ir ne, waƙe ne wanda ake yi, wanda an rawaito hatta sahabbai suna yi. Akwai wanda ake yi yayin tafiya, wanda zaka ga wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Anjasha ruwaida ka sauƙaƙa bil qawarir, wanda waƙe ne ake yi, raƙuma in suka ji sai su nishaɗi, su rinka sukuwa, suna sukuwa, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce ma Anjasha mai murya wanda raƙuman suke jin daɗin muryarsa cewa a hankali a hankali, sassauta, saboda akwai mata tare da mu. Yace akwai kaskon ƙarau, saboda saurin ana jijjiga su bai dace da wato rauninsu ba da irin ɗabi'ar mata. To irin wannan waƙar ba waƙa ce wadda yake aka zo ajamawa suka zo suke yin ta daga baya ba. Yayin da musulmi sahabbai suka zo suka haɗu da masu irin wannan waƙar ta ajamawa, wato waƙar da ake yi da almazamir, kayan alatu, kayan kiɗa, kayan wargi, to wannan shine sahabbai suka ce wannan ita ce walahawal hadith ɗin da Allah ta'ala ya hana, kuma shine alghina, waƙa Wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci zai zo na al'umma, waɗansu mutane za su zo a cikin al'ummarsa da suke halatta almazamir, wato irin wannan kayan alatu na wake-wake. To wannan ita ce waƙar da sahabbai suka yi inkari. Amma waƙa da ake lokacin aure, wanda za ka ga mata suna yi, sawa'un ko da tafi ko da kiɗan ruwan, kiɗan ƙwarya ko mandiri, duk wannan abu ne wanda yake babu laifi. An Sayyidina Umar in ya ji irin wannan waƙa tana tashi, sai ce wannan fa idan aka ce masa ai aure ne ko kuma kaciya ce aka yi, ana bikin kaciya ne, to sai ya shiru. Ma'ana in ba wannan ba ne baya ikirarinsa. To an halatta wannan, amma irin waƙoƙin jahiliya da suka zo su ne wanda sahabbai suka ce su ne suke haifar da wato munafunci a cikin zuci. Da haka duk abin da zai shagaltar da mutum ta hanyar irin wannan kayan alatu su ne waɗanda Alƙur'ani ya zo da inkari a kansu. Kuma ba zai yiwu, abin da ya sa sahabbai suka ce yana haifar da munafunci, in ka shagaltu ka saba da jin waɗannan, to jin Alƙur'ani zai maka nauyi, jin Alƙur'ani zai zamanto mai nauyi a gare ka. In ma ka riga ka saba da wannan, hatta Alƙur'anin ma sai ka ji shi ma ina ma da zai a rera shi a haka, sai ka ga kana nema yau ba ga sunan ba yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su masa irin wannan kaɗe-kaɗen da waɗannan kayan molo ɗin, ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alal ra'si wal ain, an yabe shi a gabansa kuma muna jin daɗi mu ji yabansa. Ka ji diwanin Hassan ibn Thabit, ka karanta Banat Su'adu, ka ji yabo gare shi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan yabo da waɗannan magabata na ƙwarai suka yi, ba su yi tare da irin wannan ba. Ko a nan a cikin al'umma lokacin da ake su karatun, ko a nan kafin waɗannan abubuwa hanyoyi su zo, da za ka ga ana majalisi majalisi na karatun ishiriniya na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk babu waɗannan abubuwa. Kaga ana yi ai da tarannu da waƙa ake, waƙe ne, amma babu waɗannan kayan alatu na kaɗe-kaɗe. Amma daga baya sai aka zo aka fito da waɗannan hanyoyi. To irin wannan ne abinda sahabbai suka yi ikirari. Daga baya waɗansu da suka zo suka haɗu da al'adar waɗansu mutane daban, suka shigo da ita, suka haɗa ta tare da waƙoƙin da suka tabbatar, to sai sahabbai suka yi inkarin wannan. Kuma tabbas wannan abin inkari ne saboda abubuwan da ke cikinsa na wato ɗauke hankali daga tsoron Allah da kuma sauraron wa'azi da sauraron karatun Alƙur'ani. Allah ya haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Allah ya bar mu da Alƙur'ani, kada ya haɗa mu da kuma abin da zai ɗauke hankalinmu daga Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. Amin.